Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. ‘Yan uwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, akwai matsala a ƙasar Najeriya wallahi. An tona asirin yacca matan da ake ɗiba ake fitar da su ƙasashen Larabawa su je su yi aikatau a biya su, inda aka tona asirin yacca idan an fidda wa'annan matan, musamman matan da ake kaiwa ƙasar Libya, an tona asirin yacca ake tilasta musu sai sun yi karuwanci, sai sun yi karuwanci, sannan su yi karuwancin kuma ko sisi ma ba za a ba su ba. Kuɗin da aka bayar a tattara su, ainihin wa'anda suka ɗau nauyin tafiya da su, su suke cinye kuɗin. Inda aka bayyana cewa idan an kai yarinya can gari, an kai ta inda za ta yi aikatau, dama aikin mafi yawan aikin da ake ba su aikin da ya fi ƙarfinsu ne. Sai yarinya ta yini tana bauta a gida, ta yini tana aiki, kuma sannan kuɗin da ake bayarwa ba ita ake bawa kai tsaye ba, wacce ta kai ta ko wanda ya kai ta shi ake bawa, sai abin da ta ga dama ta ba ta ko ya ga dama ya ba ta. Sannan aikin ma ya fi ƙarfinta. Idan kuma kika ce ba za ki wannan aikin ba, a ƙarshe sai a ɗauke ki a kai shi wasu gidaje na karuwai inda ake ajiye mutane, sai a samu mutum ɗaya mai gadi a bashi bindiga ya dinga gadin ku, kuma ana zuwa ya dinga gadin su, kuma ana zuwa ana yin zina da su, kuma ba za a ba su kuɗin ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wannan talauci ne fa wallahi, sakamakon talaucin da yake kai mutane can, wanda ba dan da yawansu an ce ba dan sun so ba, ba dan sun so ba suke aikata irin wannan abu. A baya Aminu J Town ya fito ya yi wa'annan abubuwa, ya yi magana akan irin wannan abun da yake faruwa na aikatau da ake fitar da mutane. Amma kuma suka zo irin wa'anda su suke fitar da mutanen suka zo suka dinga zaginsa da sauransu. Amma insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da wani ɗan mazaunin Libya, ku ji abubuwan da yake gaya wa su Asadus Sunnah malamai a game da wani program da suka sha suka yi.
Akwai abin da ya fi wannan muni, bari in faɗa maki.
Eh, me yafi wannan muni?
Na rantse da girman Allah da ya halicce ni, shine Allah ɗaya daga wani babu wani. Yanzu a cikin ƙasar nan akwai mata karuwai wanda sun haura ma 1000 ko 2000 waɗanda ba dan Allah ba ne suke karu.
Wane gari kenan, wace ƙasa?
A nan Libya nake maka magana, Libya.
Eh, a Libya kenan. Abin da yasa na so ka maimaita, tunda program ɗin muna yi daga Saudiya ne, in ka bar abin kai shiru wani zai iya ɗauka daga Saudiya ne, ka gane?
Na'am.
Yanzu kana maganan a Libya akwai mata sama da nawa?
Na'am, ba Saudiya ba ne, daga nan Libya. Sama da 1000 zuwa 2000 waɗanda karuwancin da suke yi ba dan Allah ba ne suke karuwancin, saboda yanayin halin da suka shiga ne suka saka kansu ba wai.
Za a samu mutum miliyan da aiki. Wallahi.
Ba su da option, dole kawai su karuwanci don su samu kuɗi.
Ka fahimce ni ba? Aiwa, fahimni, bari in kwatanta maka abin da yake faruwa. Za a ɗauko su daga Najeriya da sunan za a kawo su su yi aiki. Idan sun zo, idan aka kai su gidan aiki, ba za su iya su yi aikin ba, aikin yana da matuƙar wahala. Idan suka ga ba za su iya wannan aikin ba, idan suka ga ba za su iya wannan aikin ba, idan suka nema a nema musu sauƙi, sai a ɗauko su a kawo su. Akwai gida na karuwai musamman wanda ake ginawa, sai a ɗauko ɗan Najeriya za a ɗauko ko ɗan Nijar, ba wai ɗan ƙasar za a ɗauka ba. Sai a siya masa bindiga, a masa ɗaki, a masa komai, sai a aje shi a bakin ƙofa. Kana fahimta ta hakar makalla?
Ɗan Najeriya za a ɗauko ko ɗan Nijar?
Cikin su biyun nan za a ɗauko, ko ɗan Ghana ko ɗan Najeriya ko ɗan Chad, cikin su za a ɗauki wani a siya mar bindiga a bashi gadin su kamar su 30 ko su 40. Ka fahimci magana?
Eh.
Yawwa, kowa zai zo ya shiga ya yi fasikanci da su ya karɓi kuɗin. Kowa zai zo ya shiga ya fasikanci da su, shi yana karɓar kuɗin.
Malam, matan mu fa a Libya.
Kana fahimtar maganar ba aka makalla?
Shi yana tsare a bakin ƙofa da bindiga. Eh, shi yana tsaye da bindiga a bakin ƙofa.
Yawwa,
Saboda haka kuɗin karuwancin ba ma wai su za a ba ba, tsakaninsu da wanda zai fasikancin da su, shi zai karɓa.
yawwa, sosai. Iyakacinsu da kai ciniki za ku yi.
Eh?
Iyakacinsu da kai da wanda ya zo fasikanci, iyakacin shi da su ciniki ne za su yi.
Eh.
Ciniki ne za su yi kawai.
Wannan matan mu fa a Libya malam ake magana. Matan mu a Libya.
So don haka
Matan Najeriya.
Idan ya karɓi kuɗin, in aka gama, in aka tattara kuɗin, sai abin da aka ba su.
Don haka Idan ba abin da za a ba su.
Ba abin da za a ba su.
Za a ba su. Babu abin da za a ba su. Abin da nake so in ƙara kwatanta maka, ni wannan ina baka labari, idan kana so zan baka namba na. Zan ma bidiyon gidaje akalla kaman guda 20 idan kana so in tura ma ta wasu kai kallon iko.
A'a, ina so ƙwarin gaske gaske ka turo wa Malam Umar nan baka.
Ina tabbatar ma da ba lalle ka iya barci ba idan ka ga bala'in da yake faruwa aka raba kallon.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
So don haka abin da nake so ka fahimce ni, kar ka tausaya wa wa'annan matan. Abin tausayi ne ba abin tausayi ba ne. Wasu daga cikin su sune abin tausayi.
Akwai ai a haka.
To yanzu matan da suka samu kansu cikin irin wannan yanayin, idan suna buƙatar yanzu su bar ƙasar, ya za su yi?
Tunanin wai dubu gaba ɗaya.
Ba su da yadda za su yi. Idan an kawo su, misali kamar idan an kawo su a 1000, bari in maka yadda zaka gane, kamar an kawo su a kuɗin Najeriya 1000.
Malam, akwai ƙungiyar da ake
Kana fahimta ba?
Eh.
Idan an kawo su kamar kuɗin Najeriya 1000, za a je a siyar ma wannan mai gidan karuwan su a 2000.
Eh.
Idan ya saye su, shi kuma zai ce sai sun bashi 10,000. Ka fahimci maganan ba?
Na gane.
To a haka shi kuma ta inda zai samu kuɗin shi shine ya je ya gina gida a bakin gari ko a cikin kasuwa. Ku yi haƙuri da Allah a mishi bayani dalla dalla, ni ina da hujjoji idan yana so. Ba ina gaya mai magana da ka bane.
Eh, ina so gaskiya, ina da buƙata gaskiya dan uwa. Saboda ai magana ce da bai kamata mu yi ta ba mu da dalili ba.
Yau waso don haka ni abin da nake so ka ku ƙara fahimta.
Amma kuma sai a bincika kamar irin matan wasu iraye, wasu iri Hausawa.
Malam, kai wannan daga ganin ka kai agent ne, ina idan kai ba agent bane kuma kana da alaka da agent.
La la, ci gaba da bayanin ka, ci gaba da bayanin ka.
Magana na gaskiya fa. Magana
Ci gaba da bayanin ka, bari in ka gama, in yana da magana sai yayi. Ci gaba da bayanin ka, kai malam ya haƙuri, bari ya gama.
Don haka abin da nake so, ni ina mai magana, shi yana wannan maganan, bari in masa.
A'a, ci gaba da bayanin ka, kake damu da shi, karasa.
Don haka ni abin da nake so da shi, ni anguwan da nake.
Eh.
Anguwan da nake din shi idan maganan yake so, ni anguwan da nake yanzu haka a zaune, anguwan waɗanda su suka kashe Gaddafi ne a anguwan nake yanzu haka, babu gida ɗaya da ba a kashe mutum biyu ba anguwan da nake.
Eh.
Don haka ni zan bashi labari, ba shi zai bani labari ba. Ni ina cikin ƙasar yanzu haka magana da nake ma. Sannan kuma ina da abokanai masu kawo mutane, ina da Laraba masu kawo mutane, duk hanyar da kake so din ina da ita din, ina da ita nake maka magana. So don haka matan da yawa, matan da kake gani wasu ɗin ba abin da sai ba ne, su suke ja kansu wani bala'i. Allah ya kare mu, mu ma kuma Allah ya fidda mu. Amma da yawa sai an ce musu kar ku zo, mace nan ba wajen zuwan ta ba ne, nan ba wajen zuwan ta ba ne. Sai wata ta ce ai ana samun kuɗi.
Ah, man Kabir, mun gode, Allah saka.
Jinki, bismillah.
Farko dai sunana Zaliya Ibrahim. Yar Izala ne ƙwarai da gaske. Amma dalilin da ya sa kaga har yau ɗin nan wannan abu ya faru, akwai abin da na gani ya faru a Mina, inda Malam Kabiru Gombe ya tashi ya yi magana cikin mutane, ya yabi wani malami. Wallahi ban san malamin ba, ban san shi ba, ban san daga ina ya fito ba, ban san shi ba. Amma ya tashi ya yabe shi, na ji daɗi. To daga baya kuma sai na ga akwai wannan mutumin Kano nan, sai na ga ya tashi yana rantsuwa da Allah da Alkur'ani, wai Allah bai yadda da mutane irinsu da irin wai su Ɗahiru Bauchi su je ɗakin Ka'aba ba. To magana ne na hankali, in ka ji wannan magana da ka zauna kai ma kanka tunani. Shi nan Allah ya turo shi ne ko a ina ya samu wannan ya ce ya rantse da Allah, ya rantse da Rabbul Ƙaba, irin su Ɗahiru Bauchi bai kamata su tafi ɗakin Ka'aba ba. To daga gurin wallahi tallahi jiki ne mutu gaba ɗaya da tafiyan nan. Ni sananniya ne sosai, sananniya ne na inda baka tsammani. To ka ji dalili ne ke da kuka ga har na fito ne wannan. Kuma ba sa ni aka yi ba, ba komai ba, ganin daman raina ne. Wallahi tallahi ni yar Izala ne ciki da wajenta, ba abin da wani zai gwada min a Izala, babu shi.
Amma in Allah ya ga daman shirya bawan shi, yana shirya shi ta kowane irin hanya. Abin da kawai yake ban takaici, menene da ni na tsaya nake yi da can bayan da ni ban shigo cikin wannan tafiyan ba sai yanzu. Komai ya riga, ina ganin kamar abin ya zo ƙarshe. Shekara na 33. Tun farkon mutum a ce yana cikin irin wannan tafiyan, don Allah don Annabi, lada nawa mutum zai samu a rayuwar shi? To amma Allah ya san dalili, kuma ina gode ma Allah, ina gode ma Allah, ina gode ma Allah. Allah ya daɗa shirya 'yan baya wanda ba su gane ba, Allah ya shirye su. Mu dai mun riga mun gane. Ubangijin Allah kuma ya tabbatar da mu a cikin wannan abun. Allah Ubangiji ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Ubangiji. Abin da kawai dan iya faɗa kenan.
To jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, kun ji irin fa matsalolin da yake faruwa. An ji irin fa matsalolin da yake faruwa. Wallahi kuma talauci ne ke jawo wannan. Talauci ne ba komai ba. Al'umma ina za ta sa kanta? Shugabannin Najeriya da sauran shugabannin ƙasashen Afirka, ina kuke so ku kai talakawa ne? Musamman ƙasar Najeriya, halin da ake ciki yanzu. Yanzu shugabannin a ina amanar da Allah ya ba su? Haka za a ci gaba da rayuwa? Mutane, shugabanni ba imani, sun tattara dukiyar mutane sun maƙale sun cinye, sun bar talakawa a cikin wahala. Talakawa sai ficewa suke suna ƙoƙarin zuwa wai gari aikatau don su tsira da mutuncinsu da sauransu, kuma ga halin da suke zuwa su tsinci kansu a ciki. To ya Ubangiji Allah ya kyauta. Allah ka kiyaye mu, ka tsare mu, Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya mana maganin duk wannan abubuwa. Allah ka ba mu shugabanni na gari, ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka kiyaye. A ci gaba da zamowa tare da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don kawo muku abubuwan da ke faruwa da kuma kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.